Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da kowa cikin wani shirin namu na hira ta musamman, inda mukan tattauna da bakinmu waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau, cikin yardar Allah a cikin abubuwa iri-iri suna za su iya mana hasashen abin da zai iya wakana a gobe, musamman idan muka duba da irin yanayin da muke ciki a wannan ƙasa, inda mukan gayyaci bakin su faɗa mana tarihin rayuwarsu da kuma irin gwagwarmayar da suka yi, walau ta karatu, walau ta kasuwanci ko kuma ta ayyuka. Kana daga bisani mu nemi 'yan shawarwari daga wajensu inda za a yi don saboda haɓaka wasu ɓangarori da muke ganin mun samu tasgaro da su a wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma kamar da ku sani, mafi yawan bakin namu muna tattauna ne wanda suke 'yan asalin ko jihar Kano ko kuma wanda suke makwabtaka da jihar Kano, don saboda nuni da cewar Allah ya albarkace mu da wasu wasu irin mutane a jihar Kano waɗanda suke haziƙai kuma gwaraza a wasu ɓangarori da dama. Shirin yana zuwa muku daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Yau ma Allah ya nufa, ni Kabir Garba Haruna Sheka ni ne zan jagoranci shirin. To a yau cikin yardar Allah muna tare da ɗaya daga cikin jigajigai masu tallafa al'umma a wannan jiha da ma wasu sassa na ƙasashen Afirka. Yau muna tare da Hajiya Umaimatu Umar Muhammad, wadda take ita ce uwar marayun Afirka, uwar marayun Gusau, shugaban matan Hausawan ƙasar Saudiya, kuma jarumar Jega. Kuma ita ce inda wurin Kalgo da jan jihar Kebbi kenan, sannan kuma ambasadan zaman lafiya a nan Kano da sauran mukamai da dama da ta riƙa. A waɗannan wannan hajiya yau za mu tattauna da ita, za mu ji irin abin da ya kai ta matakan da muka ambata da wasu waɗanda ba mu ma ambata ba. Kana za mu ji daga inda aka fara duka idan Allah ya yarda. Don haka ni Kabir Garba Haruna Sheka nake mana lale marhaban da kasancewa da juna a cikin wannan shiri. Yanzu za mu fara da ita hajiyan. Hajiya, mu ne muke barka da kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu.
To, kaka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai shekaru na yanzu 55.
55.
Eh.
Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
55.
An yi hajiya buke ɗara kawai.
To, sai a ƙara, amma ni da abin da nake kenan.
Wataƙila Hasashe ne. To, masha Allah. To, a ina aka haife ki, hajiya?
Ni asalin jihar Zamfara ce.
Na'am. Jihar Zamfara.
Zamfara, Talatan Mafara.
To.
Eh.
Saboda haka a can aka haife ki kenan?
Eh, a can aka haife ni.
Masha Allah.
Eh.
To, zama ne ya kawo ki Kano ko dai?
Eh, aure ya kawo ni Kano, mijina ɗan Kano ne.
Masha Allah. Madalla.
Ɗan Kano ne, baban yara na.
Na'am.
Daga can aka kawo ni. Da yana aiki ne a Gombe can, ainihin da ana jihar Bauchi. To kuma da aikin ya je a hankali ya dawo gida Kano, muna nan tare, kuma yanzu Allah ya mai rasuwa.
Ayya, subhanallah, Allah ya gafarta masa.
Amin.
To, masha Allah. Ina ganin hajiya kamar kasuwanci kika fi bawa ƙarfi a rayuwa.
Eh, gaskiya ne.
Ban sani ba ko an yi wani karatu a baya ko kuma dai kawai kasuwancin aka tsanduma.
To karatu an yi, amma ɓangaren Arabiya.
Arabiyan fa, hajiya?
Eh, ɓangaren Arabiya, tunda mu a gidanmu dama shi muka sani. Ana boko ba a yi ba, amma an fi ba maza muhimmancin su yi shi. Mu dai da aka je aka yi firamare shi kenan, daga an yi saukar Kur'ani sai a ce aure za a yi.
Shi kenan kuwa.
To a iya inda na tsaya kenan, amma ɓangaren Kur'ani mun yi sauka, mun yi ta yi.
Na'am.
Daidai gwargwado na hau karatun fiƙihu, haka dai littattafai a halari da sauransu, an zazzauna mun kokoye su daidai gwargwado.
Masha Allah. Masha Allah.
Eh, gaskiya.
A makarantu daban-daban kenan.
Eh, a cikin gidanmu ake karatun.
Au, shi kenan.
Eh.
Masha Allah.
Eh, babanmu shine malamin, irin dai ta allo ce, kuma daga nan kuma ana karanta mana kuma littattafai.
Masha Allah.
Ana dan koyar da irin haruffan Larabci dai kaɗan kaɗan. Da ana kokkoya mana.
Na'am.
Mun fi ba da muhimmanci ɓangaren Arabin gaskiya.
Idan na lura, kamar yadda kika ce mijinki dan asalin Kano ne kenan.
Kwarai.
Wace shekara ne kika yi auren zo kika zo jihar Kano?
To ai sai dai kamar yadda zai Yanzu gaskiya auren nan zai shekara 40.
Hasashen ko? Auren zai shekara 40.
Gaskiya da ma wani abu, dan ba ma yin 15 ake mana aure a gida.
Allahu akbar.
Kaga in na ce 55, na ce 40, kaga na kai 15 kenan. Mu kuma can shekara 12, in ka daɗe 13 ake auren.
Shi kenan kuwa.
Eh.
To, masha Allah.
Wallahi.
To bari mu tsunduma harkar kasuwancin kawai.
To.
Da ya aka fara kasuwancin na, hajiya?
To kasuwanci an soma shi a gida. Ina gaba ni tun ina can gida ma inda muke karatun allo. Nake ɗan yin ɗan ƙulle-ƙullen ayata da suwaye, irin dai kayan yara. Ina ɓoɓɓoyewa don ba a so a gani.
Ba malamin ba a so in aka gani a ƙwace a zubar. Haka haka ina sa cikin aljihu dai ana ɗan sayarwa. Daga nan na fara ganin amfanin kasuwa, sai in ga ina da 'yan kuɗi na. Eh, tun lokacin kwabobuna da ake yi ai.
Na'am.
Eh, to daga nan dai aka fara gaskiya.
To.
Kuma da aka yi auren, ganin an raba ni da jiha ta an kai ni wata jiha mai nisa. To nakan yara suka san amarya tana da farin jini.
Sosai kuwa.
Yara suna zuwa suna taruwa, sai na ci gaba da wannan sana'a.
Shikenan.
Suna siye, wasu su shiga wasu su fita. Ina sayar da na yara. Har yanzu kuma ina sayar da ɗan ma dai kayan manya manya dai. Daga nan dai tafiya ce tafiya, kar zance ya zo yayi yawa. Har Allah ya kawo ina sayar da gadaje haka na bono. Ƙanana haka, ka san gadon bono kuwa?
Na san gadon bono na ƙarfe ƙarami.
Na ƙarfen nan. Ana ɗan kakkawo su daga Legas da tsatsa su da komai, sai na koyi yadda ake fenti, ina musu fenti ina siyarwa. Har ya kai su mai rumfa su waye. Har aka shigo yanzu, har gobe ina nan ina sana'ar gadajen ban bari ba.
Oh, To, masha Allah.
Ina kawo su daga waje yanzu kuma. Na zamani yanzu duk ana yin na gida.
Lokacin da kika zo Kano, wace unguwa kika zauna, Hajiya?
Lokacin da na zo Kano, Rijiyar Lemo ne muka zauna.
To.
Eh, Rijiyar Lemo.
To har yanzu kina Rijiyar Lemon ko dai?
A'a.
Na'am.
Ina nan Bambai yanzu.
Masha Allah, masha Allah.
Dawo Bambai, dama ana ta aikin gidan ne ba a gama ba, daga baya aka gama muka dawo.
To masha Allah.
Amma ainihin Rijiyar Lemo.
Nan kika zauna.
Nan eh, gaskiya.
To masha Allah. To shikenan, ana ci gaba da harkar, kin ce gadaje tukunna.
Eh.
Na karfen nan da ake zuwa da su a gyara su.
Eh, wancan na farko kenan da ake kawo daga Lagos masu tsatsa. Wasu ma ko tsakiyar babu wayoyin. To za a siyo min wayoyin a can Ƙofar Wambai, in zo in harhaɗa su. A kawo mun, eh, da kaina, a kawo min gwangwanayen fenti kuma in siya da zaiba mai fari wanda za a sa a tsakiya.
Da kanki?
Da kuma baki wanda za a sa gefen gado da gado. In kuma mai rumfa ne, su ruwan hoda, duk dai wanda ya kamata. Wani lokacin ma ba ma sayarwa nake ba, kawo min ake fentau kawai a yi a biya ni. In fente ma mutum abin shi.
Da kanki kike fenti?
Da kaina nake fenti, in sa fulawoyi. Eh, sa fulawoyi can saman gadon, in wawwanke tasoshin gadon. Wasu tasoshi haka kaman gwal. Zan sa lemon tsami da yashi in wawwanke su.
Na san su.
Sai dai in ɗaɗɗaura haka, gado ya dawo kamar yau aka yi shi. Ana kawo min fentau haka ko kuma mata in tana da yara sun bubbuge mata gadon, wayoyin sun zazzage, sai ta ce da Allah a ɗaɗɗaure mata, ta kawo, sai in ɗaɗɗame mata su da kaina. Sai a biya ni.
To, masha Allah.
Eh.
A ni ma da na dage ashe da tuni ni ma na samu, saboda na yi wannan abun a gidanmu. Ashe da na dage da ya zama sana'a.
Sana'a ne sosai. Wallahi an samu alheri sosai.
Masha Allah.
Duk wasu ƙananan sana'o'i na tutture masu ne na zo nan saboda abubuwan kamar kasiyewan ba haka ba zan ce
A duk da haka Hajiya, ai za a so a sani, saboda ai duk kuma dole ne za a san dole a yi tashi nan a faɗi nan har zuwa lokacin da za a yi.
Wajen. To ka gani da ina harkar guguru da gyaɗa ne nake soya su da kaina, ina sarawa.
Guguru da gyaɗa.
Haka kwano kwano ake zuwa ana auna da yawa. Yarbawa da Hausawa za su ga tun da safe za a kakkawo robobi a ajiye kafin in gama. In na gaggama kuma za a zo in auna musu da shi. Tun ana na masara har muka zo muna yin gugurun na dawa. Duk ana yi kuma da gyaɗa soyayya haka mai gishiri. To duk tare shi ne dai abokin haɗin su. To duka mun yi su. Sauran kayayyakin yara su ɗan dama tsitsi, ɓalla kwabo, waye, duk dai ba wanda nan ban yi ba.
Duk ba wanda
Yan kulle kullen su magi su waye duka. Da wanda duka ke so, ko mun dare aka buga gida ina da harkar da zan ce gashi in dai za a sai abu. To duk shi ne na tsallake na tsallake muka har muka zo kuma nakan sadu da su Kamfala ne, atamfofi, gwanjo, yan kunnaye, tun yan kunna takardar shi ma ₦10 za a siyo ta mai guda 12 a jiki. Duk ana so min shi a ɗan kunne na Ƙofar Wambai. Ina da yara suna ɗan fafata ƙauyuka suna sissiyar mu.
Allahu akbar.
Wallahi.
A wancan lokacin a iya cewa ga wata bazan hora ta zo za ta ƙwace kuɗin mutan Kano.
Gaskiya.
Ikon Allah. Kano aka sani da kasuwanci, amma Hajiya gashi kin taho daga can Zamfara kin zo kin kama kasuwanci a nan. Kuma gashi kasuwancin sai ya zo Allah ya albarkace shi, Allah ya karɓe shi.
Gaskiya kan sosai kuwa. Ya albarkace shi. Tun da ba aka kai ni Gombe ina sana'a. Ina ɗaɗɗaura su suga, ina ɗinkin hula. Hula ta maza fa, wannan ƙube da ake Duk sati zan yi hula guda ɗaya.
Haka.
Kuma in ban yi ba akan kawo min abin da irin ƙoƙo hula sama ɗin nan. A kawo min Eh, haka kwangila in ɗinka.
Sai ki yi su da yawa.
Ma wasu kamar maza can su suna yin gangan jikin.
Uwar hular.
Eh, sai su kawo min wannan ɗin da yake sun ga nan da nan na zuba yau kwana 3 na gama na ba su abin su.
Shikenan.
Na zuba ta da dare, da safe sai dai in gama ko kuma jibi.
Sai ciko daga ciko shikenan sai ki ba su.
in ba su. Wannan yin saƙa kayan sanyi tun ana na kwarashi har na kai ga samun sayan injin, na koyi na injin. Duka dai wayannan duk na yi su. Wallahi.
To Hajiya, sai kuma kasuwanci ya fara faɗaɗa.
Eh, kasuwanci ya fara faɗaɗa. To muka zo muka tafi umra.
Sai na ga zannuwan gado, sai na fara sarowa. Da zannuwan gadon aka fara da 'yan barguna, 'yan sallaya haka sai muke siyowa. Kuma sai Allah ya sa umarar ta zama jiki, sai muna yawan zuwa da mai gidan koyaushe. Duk sanda zan tafi ni ina saro zannuwan gado.
Masha Allah.
To daga nan ma sai na ce to tunda ina sai da gadaje, ya kamata a kai ni kasuwar gadaje. Lokacin nan ba a na katakon, sai na ƙarfe, ana ce musu dubaida, da gadon zuwa ake a ɗaɗɗaura su a harhaɗa su.
To, ko irin na silba ɗin nan?
Eh, na silba ne. Amma duka a watsa suke, sai dai an zo a ɗaɗɗaura.
Haka.
Akwai hotunan su a kwalin, sai a kira mai iyawa ya zo ya ɗaɗɗaura shi. To sai da su na fara. Gadon na silba da dubai da su da madubin su, komai da komai kamar yadda ka gani na katakon nan. To a hankali kuma sai aka fara na katakon su ma, har na ce a'a, yayi min nauyi, ba zan iya auno su ba. To sai na fara siyo nawa, sai na ga an siya da daraja, na ga zan iya mai da kuɗi har in samu alheri. Sai na sai da shi. Sai da na koma sai na ci gaba da saro biyu uku, har na zo kuma ina yin kwantenonin su.
Kwantena?
Ƙwarai kuwa.
Ba ma kwantena ɗaya ba?
Wallahi ba ɗaya ba gaskiya.
Allahu jalla jalalu.
Wallahi ba ɗaya ba. Ina yi kwantena su a China. Ina yi da dai yawanci Saudiya da muka fi zuwa ita muke. To daga baya aka samu wayewa ake zuwa har China, ake tafiya ana sassaro su. Kuma yanzu haka ko da ba ma zuwa, muna yin irin online ɗin nan, ana kawo mana. Daga sun fito da samfur za su turo mu. Ana so aka tura musu, aka yi wani abu da ake titi na tura kuɗi. Daga Dubai aka tura musu, za su turo kaya. Sai dai a ce kwantena mai lamba kaza ita ce tawa. Ko kwantenoni masu lamba kaza da kaza su ne nawa.
Na'am.
Eh, to su ne.
Allahu jalla jalaluhu. Duk da dai kin fara faɗin yadda kasuwancin ya fara fita ƙasa, ya fara fita ƙasashen waje. Na ji kuma daga baya na ji kamar ana cewa kuma kikan tafi can ɗin ma watakila ko ki kasuwancin a can, ba ma siyowa kawai ba.
Eh. Ina zuwa dai in zauna a yi min waɗanda nake so. Kuma in kawo su Najeriya. Ina kai musu samfur irin wanda nake so.
To sai ki kai samfur, sai su yi miki.
Eh, zai siyo.
To.
To sai siyo kuma sai a kawo. Ko a Saudiyar ma ina ba su irin wanda nake so, su ma da yake wani lokacin ba a nan ƙasar ake ba. Kuma muna siyowa ƙasar Turki.
Na'am.
Eh, Turki ko yanzu ana zuwa. Ita China ce sai dai mu tura online a yanzu. Tunda aka yi corona nan gaskiya ni ban je ba. Zuwan ya ɗan yi wahala. Amma Turki ba ta da wahala, ana zuwa. Ana zuwa Dubai, ana zuwa Turki, ana siyowa.
Ana siyowa. Akwai abin da wasu suke ganin cewa sai ka je can ka zauna, ka san yanayin gari, ka san yanayin kamfaninnikan da zaka iya bawa aiki ko wani abu makamancin haka. Wasu kuma sukan so ma kawai su je can su koma su zauna da zaman su a can sa dinga turo kaya. Wanne hajiya kika yi?
A'a, ni ba na zama can sosai saboda yara.
To.
Sai dai in je wanda na gani in yayi in siyo. Wanda na ga bai ba in ba su oda, in suka gama sai a turo mu. Tunda akwai mutane maza da suke ɗan taimaka mana, ana zuwa mana da kayan.
To.
To shi ne kuma haka kuma daga baya ni kaɗai ma ana turo mun. Sai dai a yi mun waya a ce kwantena kamar yadda na gaya ma.
Na'am.
Mai lamba kaza ta iso ta wace. Kuma in na zo duk abin da nace ɗin kuma shi zan gani, gaskiya ban taɓa samun matsala ba.
Irin wannan zaman na Saudiya da ake zaman shahada ake ce masa kowanne ne. Biki ba shi ba hajiya?
A'a. Ban yi ba ai.
Ba a ce ko kuma Kano ta Jidda ake cewa ko menene?
Eh, to gara kamar zan ce maka ai na ce maka muna yawan shige da fice. Na zuwa can ɗin.
Haka.
Saboda shi mai gidan. Muna yawan zuwa tare, mu dawo, mu je mu dawo, mu je mu dawo. Ko yaushe gaskiya ba ma daɗewa, dan yanzu ba zan iya ce maka ga adadin zuwa na ba. Wallahi ba zan iya ba. Har rajistar ma takardar ɗan ƙasa mun yi da ni da shi can saboda yawan zuwa da muke. Shi ma yakan yi wani ɗan aiki da a can a safara.
To, wakilin ƙasar Ƙasa a guri shine dai.
ƙasa kaza. Eh, shine.
Hulɗar jakadanci da ke can.
Yauwa, hulɗar jakadanci. Eh, to shi ma ya ɗan taɓa aiki irin wuraren.
To.
To muna sai sa muna yawan zuwa, ko dai shi yana can wani lokacin ni ina yawan zuwa. An je to ni kuma hankali na gaskiya ni san kasuwanci ce. Daga na je sai wuri sai in ringa zuwa kasuwa in duba menene.
Shi kenan kuwa.
Ya kamata a yi, menene wanda bai kamata ba. Sai in ɗan jarraba su, kuma cikin ikon Allah duk wanda na jarraba sai Allah ya sa ya yi.
Allah sarki.
Wallahi.
Masha Allah, masha Allah. Yanzu ma iya cewa hajiya watakila kasuwancin ki lissafin ya fi ƙarfin cikin gida kawai Najeriya. Sai dai a yo oda daga can a kawo nan gurin.
Gaskiya ka,
Da kuma to yanzu hajiya watakila harkar kasuwancin. Akan sami kasuwancin zaki ga ana ta yi nan a tashi can a faɗi can. La'alla watakila za mu iya sanin ko yaya yanayin kasuwancin yake a gurinki na ribar da kuma akasin haka?
To, yanayin kasuwanci alhamdulillah, ka san shi abu in kana yi, Bahaushe ya ce hannun ta ya ƙirga riba wata zai ƙirga asara. To ana samun akasi. Amma gaskiya shi alherin da ake samu ya fi akasin yawa gaskiya. Ana samu, amma ana samun akasi sosai kuma akwai ƙalubale ciki.
To amma dai alhamdulillah.
Irin na cewa kwastam sun kama kaya ko wani abu makamancin haka ne.
Wallahi mun ko sha wannan abin, sha wannan kan kwastam ya sha kama kaya, ka san abu sai a hankali a ƙara wayewa. Sai kaga kuma yanzu kan alhamdulillah, tunda yanzu abu ne na bin ƙa'idoji duka, mun riga muna bin ƙa'idojin da duk takardun da aka nema. Waɗansu dan ba za ka iya cewa komai kana da shi ba. Muna bi kuma ana biyan duty. To shi ne dai yanzu, shi yasa yanzu muka ɗan samu sauƙi. Amma da kan muna fama da
Akwai wani abu na da ake kallon ku 'yan kasuwa da shi, tunda hajiya yanzu kin shiga jerin 'yan kasuwa a nan Kano.
Gaskiya.
Ba ma ce a Kano kaɗai ba.
Ko ina.
Yawwa, sai a gaji ana cewa ai 'yan kasuwa ne suka ƙara kuɗi abin yake ta'azzara, tsadar take yiwa. Ko zaki iya masu sauraro jawabin dalilan da hakan kan faru?
To gaskiya yana faruwa. Abin da yake faruwa, idan mutum yana da kaya, kaga kamar yanzu an saro kaya mai sauƙi, kuma ana zaune kasuwanci kuɗi, kai ka ji abu ya tashi, kai kuma kaga ai naka mai arha ne. To abin da yasa wani lokacin ake ƙara kuɗin, kai ga naka kaga ya kamata ka sai tunda kai naka mai arha ne. To idan ka sayar da shi arha, kuma idan zaka je ka saro wani sai ka cika kuɗi, sai ka sake cika sannan ka sau. To sai ka bambance nakan, ko kuma su 'yan kasuwa saura abokan hulɗa su ba sa jin daɗin hakan. Kana ka karya musu, sun so nasu yanzu da tsada, kai dan kana da mai arha kuma kai kana sai da wannan ya ƙare, dole fa ka cika kuɗi masu yawa kuma ka siyo wa'incan masu tsada. To sai dai ka ɗan sai saya hakan nan ka ɗan rage, ko ka kira masu sari ka ɗan musu arha can su su je su ta ƙara wasu. To shi ne ake samun matsala in dai kana da kaya mai sauƙi kuma ka sai da su fa, wallahi sai ka ƙara, kila ma ka kusan ƙara rabin su, ka cika kuma ka je ka siyo. To kaga shi yasa ragin yake yin wahala. Wallahi.
To shi yasa ba za a rage ba, dole sai dai kawai sai a ce.
Gaskiya, to ya za a yi in ka rage To ai baka sani ba, an sani an so su da sauƙi, kana cewa ka rage su da sauƙi, ba sati ba za a yi ba, za a iya sayewa.
Hajiya da sauƙi ba ka so su.
To kai kuma wannan satin kana so ka koma, kuɗin da ka sayar din ba zai so maka kuma su ba. An riga ya tashi, irin su dalar nan sun tashi, waye ya tashi, ka je canji kana sayan, ka siye ta a lokacin kamar 50 50, nan take ta dawo 70 ko 75, kaga an ƙara kusan rabi. To sai kai kuma in zaka koma a wannan satin sai ka cika wa'annan kuɗin ka je ka siyo. Amma dai ana yin hannu ya sani gida, ana ɗan ragewa dai ka tuna cewa kai ba da sauƙi ka same shi, amma ba za ka yi sai da shi kamar farko ba gaskiya.
Kamar yadda ka so ba.
A gaskiya kamar farkon nan.
Shi kasuwanci ne gaji haka koko abun koko hali ne a gudan rai?
A wallahi to halin dai haka yake. Abin da yasa na gaya maka ai ga dalili. Cika wannan da zaka yi shi ne zai ta damuwarka. Kai ka zo ka saki naka sauƙi, kuma ka zo yau yau mutum yanzu kai ma ka ji sauƙi, ana sai da dala dubu ya sunanta ko 70 haka misali, kuma wani kuma ina da kana nan ne lokacin 50,000, sai yanzu in rage maka in sai maka 60 60. To ni kuma in ya kare kaga ba zama zan ba, siyowa zan yi. To ni kuma sai na sake nemo wannan goma na ƙara ciccikawa kuma in sau. To wallahi shi sa abin.
To na sha ji 'yan kasuwa suna wannan kukan kamar yadda kike yi.
Eh wallahi.
Amma dai duk da haka watakila in aka ciza sai a busa.
Amma dai gaskiya ana ragewa.
To masha Allah.
Ana ragewa, kuma ka san kowane mutum da yanda adalcin shi yake, ko ba gaskiya ba?
Haka ne, Kwarai da gaske.
Wani yana da zuciyar matsawa, wani kuma Allah ya sa yana da zuciyar da zai dan rage. Kuma lokacin yara da masu karɓar kaya, tunda abin yayi yawa, kai baka ce kai kaɗai da zaka sarrafa ba. So baka san su kuma yadda za su je su yi ba. In ka ce musu ga naka farashin, su kuma baka san yadda za su je su yi. Tunda ba duka da yake zuwa gaba da gaba kai da shi ku yi magana Sai an bi wani haka haka, an bi tsani tsani, tunda abu inda yawa ka san.
To dalilin Ku yi magana ba.
To shi ne dalili, dan mu kamar dila ne, muna sararwa ne yawanci.
Gaskiya.
Eh.
Masha Allah.
Wallahi.
To madalla. To alhamdulillah. To hajiya, sai na fara ganin an ce uwar marayu.
Gaskiya.
Na ji kamar an fara ko da Gusau ne tukuna, bari mu fara da cikin gida.
Eh, gaskiya ne.
Me aka yi har kika zama uwar marayu ne?
To.
Har kika samu wannan, har ma aka tambara ki da cewa ke uwar marayu ce.
Gaskiya ne.
Eh.
Da na daɗe a haka dai tun ba a bada sarautar ba. Ina abin nan, ina son yara marayu sosai. Saboda ni ma ko na tashi hakan ne, da ina tashi a maraici na babana, mahaifiyata mun daɗe da ita kafin Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar.
To sai na ga irin rayuwar da ne, duk da dai ni yan uwa na uba duk ba abin da zan ce sun tallafa. Amma sai ya dinga jin tausayi, duk da abin ya faɗo min na ga kowa da baban shi, sai ya dinga jin ba daɗi.
Allahu akbar.
To shi yasa na ga duk wanda na ga ya shiga irin wannan sai ya dinga jin tausayin shi. Tun da kurciya, tun ban shekara 20 ba nake son marayu.
Allahu akbar.
Da haka masu ƙaramin ƙarfi. Ina son su. Sai in dinga cewa to yanzu ba taimake su ba zai musu. Sai abin ya dinga tsaya mu. To shi yasa nake ta kan kawo musu.
Ina kakkama su, ina lulluƙe su, suna da yanzu haka. Yanzu ko tashi muka yi nan muka je gida, zaka je ka ga marayu a gidana sun fi 30.
Marayu?
A cikin gidan suke zaune, banda wanda za a bi su gidajensu a tattaimaka musu.
A zaune a cikin gidan kawai?
A ciki suke suna karatu, har da ƙasar waje ko na kai su, duk suna nan suna karatu.
Allahu akbar.
Eh, wallahi in Allah ya baka dama lokacin ka je ziyara, ana ta zuwa ziyarar marayu, a ce sai an je an shafa kansu.
Allahu Allahu akbar.
ku shafa. To wallahi ni dai Allah ya ban san su da su da haka ba ko ba maraya ba, in dai mai ƙaramin ƙarfi na ga shi cikin wahala, in dai na san ni na dan fa ƙarfinsa, to zan dan taimaka mishi. Sai dai in dai abun ya gagara, na ga ban fa ƙarfi ba, to sai ya haƙuri in taimaka addu'a.
Na'am. To amma hajiya, yan riba da kike samu ce, ba zan ce yan riba ba dan na san ribar nan tana da yawa. Riƙon mutane da sama da 30 da wasu wanda ma ba a ma sanya suke ba, yawan su ba, ai ba karamar ba yan riba ba.
Ba kuma sannan akwai ko masu yi musu hidima mutum 10 ne. Masu abinci mutum shida, direba biyu, masu gadi biyu, duk kuma saboda su.
Makarantar a cikin gidanki take ko kuwa?
Ba a gidan take ba, su da su je su dawo ne. Amma akwai wasu na dan fitar da su waje suna karatun.
Waje? Kasar waje?
Kwarai wallahi. Wallahi ko ƙwarai. Wasu a Dubai, wasu suna Uganda suna karatu. Akwai wanda na kai su Sudan. Suna nan suna kuma na gabana duk suna ta makarantunsu na kuɗi. Suna ta karatu.
Allahu akbar.
Wallahi akwai wanda suke a na gwamnati, akwai kuma wanda suke yi. Dan dai rarraba daidai ƙoƙarin mutum. Wanda suke da hazaƙa wasu su a gwamnati suke. Ko yaya aka yi suna da fahimta. Su kuma kaga ta kuɗi saboda a ringa yi musu lesson. To kaga dai shi yasa wanda na ga kamar shi fa sai da lesson ɗin nan, to sai mai da shi ta kuɗi. Kowa duba shi nake daidai ƙoƙarinsa.
Allahu akbar, Allah
To shi kuma can gida Zamfara ina yawan zuwa in dudduba inda marayu suke daidai gwargwadon hali, ina ɗin taimakawa. To har magana ta je kamar yadda ta zo kunnen ka, ta je wurin shi mai martaba sarki. Duk da dama dai da zai zumunta.
To akwai zumunta.
Eh, to shi ne ya bani wannan uwar marayun na Gusau.
To Allah sarki.
Ba zan mance da shi ba, alherin Allah ya kai masa.
To amin summa amin. To kuma gashi ne na Afirka kuma aka yi, hajiya.
Eh, na Afirka shi kuma akwai uwata, ita ce shugaban su ta ƙasa ce, ita ta duniya ce ma gaba ɗaya, Hajiya Umma. To ta gaggaya wa masarautar da suka bata, ta ce ai ni ma gane abin da nake daidai, ta tutura musu abubuwa. Ni ba sosai ma nake ɗauka abin da turawa ba. To amma akwai mutane wanda suna ɗaɗɗauka. Da tutura musu ya ce to ai ya kamata a bani ta Afirka ma gaba ɗaya ma, ba ma ta Gusau gaba ki ɗaya. To kaji ta yadda aka yi.
A to in haka ne ai wataƙila taimakon ki ne ya faɗaɗa sama da Gusau.
Shi ne zina ji ai ko ina ne, ba wai lalle kabilanci in ce ni sai jihar mu, ko ina ne ina taimakawa.
To.
Jihohi duk wanda ya kamata ko aike ko kuma Allah ya kaddara in taka da kafata, amma na fi dai aike gaskiya. To kuma da ana jin ne labari shi ne yasa. Da yawa mutane suna ta ce za su yi, za su yi, ban je to wa'annan dai su ne tabbatattun wanda aka yi.
Hajiya, baki buɗa mana yanayin nan yadda kike jan marayun nan a jika ba. Ina ga kamar dai abun nan ne na inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wataƙila ina jin shine kike ta yi kina ta ɓoɓɓoyewa, baki son ki bayyana don baki son a ce an gode. Amma duk da haka hajiya, ni na san ba zai yiwu a ce a yi wannan abin da ya zama iya har a faɗaɗa shi tafi Afirka a ce kawai jin labari ne kaɗai ba. Hajiya, na tabbata akwai wani abu da kikan yi ko kuma ake yi wanda lallai ya kai ya kawo, shi yasa har aka samu wannan matsayi.
To haka ne gaskiya. To ai ka san abu ne shi wannan abu ya an yi shi ne domin Allah, kuma ana so ya ƙare don Allah. To shi ne yasa kaga ba dai sai an ce ba dai wanda ma duk dai dan ka nemi bayanin ne, dan ni da wuya in zauna ma in ce wannan wanda Allah ya kawo idan shi gidanmu ya gani shi kenan.
Allahu akbar.
Ana tambaya ta da yawa, gwamnati ta shigo ciki, na ce ni wallahi ba ma san hanyar inda gidan gwamnati yake ba. Ban taba zuwa wurin gwamnati ba, ba su san da ni ba, kuma ba wai na fi ƙarfin in je ba. Amma Allah dai bai kai ni ba, ni daidai gwargwado da na ga ina sana'ata ina samu kuma zan iya yi, sai na ɗauka wa kaina ni kaɗai, ba wai na fi ƙarfi ba ne. Ba wanda ya fi ƙarfin ya ce ko a taimake shi ko shi waye. To amma ni dai da na ga harkata tana mun daidai yadda zan iya da su, ban taɓa damuwa ba da wani abu ba. Kuma duk abin da ya taso nasu da na waje, banda wanda na gaya maka wanda suke gida ne, akwai wanda suke can gidan iyayensu sai dai a aika musu da komi ya tashi. Ko kan sai ciwo sai an gaya mu na aika da ƙofa da dole dole sai na aika da shi wallahi.
Kuma baki taɓa gazawa da sarewa cewa wa'annan?
Ni daɗi ma nake jin an ce babu, kuma wallahi ban taɓa ni kaina sai in ce to wai ya ma nake samun kuɗi, ni da kaina nake sana'a ta fa. Sai ga komai ya ƙare ya kawo fargaba aka ce ba kaza, ban taɓa jin ɓacin rai ba.
Wallahi azimu, kaji na ce maka wallahi ban taɓa ji ba. Sai dai in je bayan aka ce abu ya ƙare ma, ni wallahi daɗi nake ji. Kuma ban taɓa neman kuɗin na rasa su na sayan ba. Nan da nan zan buga waya da farin ciki na da komai, masu aiki ba kaza ba kaza, zan buga waya in yi oda in ce a kawo. Ban taɓa barin su a wahala a ce a'a wai sai gobe sai mai. To tunda dai abin nan ni na sa kaina na ga zan iya, to dan me zan tsaya ina cewa?
Magana da kika faɗa ɗazu, ni ba zan tambaye ki wai ko kin nemi tallafin gwamnati ba, amma wani lokacin To Eh, ai shine nake faɗa, nace to ni ba zan tambayi wannan ba, tunda kin faɗi cewa ana yawan tambaye ki, kin ce ke biki sani ba.
A wasu ne suka tambaye ni. nake baka labari. Yawan tambaya.
Amma abin da yake faruwa wani lokacin, idan aka samu mutane irin ku, wani lokacin wasu gwamnatin ko ta karamar hukuma ko ta jiha ko ta tarayya takan kalli irin wannan ta ce a to mu ma bari mu sanya namu tallafin, ko mu kira wannan bayar Allah mu ji wani taimako take da buƙata, mu ma za mu iya mata ko da ba na kuɗi ba. La'alla wataƙila a ce tunda yaran nan marayun nan kin tara su kina ɗaukar nauyin su, a'a bara a tallafa miki da wata makaranta da za a iya haska miki hasken cewa akai yaran nan ko ita gwamnati za ta iya tallafawa. Duk ba a samu wannan ba?
Wallahi ba a samu ba. Gara can Zamfara akwai yara da aka ce mun ga wata makaranta ina da yara. To akwai wani ƙanina shi ma da Allah mai rasuwa, to shine kawai zan ce an taɓa yi min sau ɗaya a can Gusau. Amma a nan ni nake ko fidawa, kuma ban nema ba, kuma ba na fi ƙarfin in nema ba. Haka dai da na ga dai zan iya kawai sai na yi shiru. Ko ba gaskiya ba? Kuma ina da jama'a suna shigowa suna gaggani. Amma dai wannan duk bai zo ba.
To madalla. To ma sauraro, idan yanzu kuke tare da mu.
Sai akwai hana rantsuwa, wannan goro ya taɓa zuwa da ake ta gaya mai ina da marayu, ko ba gaskiya ba? Za ka mance da alherin mutum ba.
Eh, na'am.
Ya taɓa zuwa ya gaishe su ya ba su 200,000.
Masha Allah.
Eh, to sai zan ce maka to shi ne dai.
Masha Allah.
Amma da shi babu wani wallahi.
To madalla. To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Idan yanzu kuke tare da mu, muna tattaunawa ne a cikin shirinmu na hira ta musamman da a yau hirar ta canza, ya kuke jin irin yadda muke tattaunawa da wata baiwar Allah a kuma wadda take iya bakin kokarinta da abin da Allah ya hore mata wajen tallafawa al'umma baki ɗaya, domin in ka tallafa irin waɗannan marayu kamar al'ummar ka taimakawa, tunda ana gani a can da can irin waɗannan marayun da ba su da tallafi suna dawowa kuma cikin al'ummar su zo su buwayi al'ummar da wasu abubuwa na daban. Hajiya Umaimatu Umar Muhammad ce muke tattaunawa da ita. Mun ji irin yadda ake rayuwa da irin yadda kasuwancinta yake garawa da kuma irin tallafin da take bawa al'umma tun daga gida Gusau har zuwa gida nan Kano da kuma gida Najeriya har zuwa ƙasashen ƙetare. Za mu koma gare ta kuma za mu ji wasu ɓangarorin daban na irin mukaman da ta riƙa ko kuma take da su a yanzu haka yanda aka naɗa ta wasu a mukamai. Hajiya, kin ce biki zaman Saudiya irin zaman shahada ɗin nan ba da aka yi magana.
Ina da yawan
To amma kuma an naɗa ki shugaban matan Hausawa ta Saudiya. Shi kuma wannan tarihin yayi kajiya.
To abin da ga wannan su ɗin ma idan na je matan na can suna yawan zuwa guri na, ga uwan marayu, ma muna da marayu a Najeriya, a tallafa mana. Su fa suna can.
Ah, suna can suna neman kuɗin su.
Wallahi tallahi suna can suna zai tambaya ta, ga uwan marayu kaza kaza. To shi ne duk aka sassaba da su a haka. To dalili kenan aka ba da wannan ita sarautar.
To.
Sai su ma suna da marayu ko kuma yan uwansu, a ba ni lambobin wayansu. To daidai gwargwado, ko ba a sami yadda ake so ba, ana dai dan samun daidai gwargwado.
Bakin gwargwado ana yi.
Eh, tunda duk wanda ya zo dai ya ce da abu ya abu ₦10, to ko dai ₦3 ne ba zan bashi ya tafi ba sai an mai na ukun nan.
Allahu akbar.
Ko da kaga dai an kada ba sama da rabi ko.
Gaskiya.
To wai ina gaya ma a taƙaice, ba dai za a yi zero ba. In dai an roƙa ne ko ba a roƙa ba, in dai da sarari aka gani, in kuma rabo ya kama za a iya yi.
Na'am.
To shi ne yasa kowa sai ce shi ma yana da marayu, ai ke ce babu mu ke ce wai ne shi dai haka.
Allah sarki, Allah sarki. To masha Allah.
Mun sassaba kuma dama can muna yawan zuwa da ƙawaye da komai an saba. Ana yawan zuwa tamfar dai kamar an zama ne tunda kullum ana can. Dai lokacin da ta kai, akwai lokacin da ya kai zaman da muke a nan Najeriya ma bai da yawa irin na can, daga an zo an koma, daga an zo an koma. Har yanzu akan haka, yanzu ma ban jima da dawowa ba.
Daga can
Kuma yanzu akan hanyar koma nake in dai aka yi auren yaran nan.
Allahu akbar.
Kuma yanzu haka ina da marayu huɗu da zan aurar.
Marayu ne?
Ɗaya rana ɗaya.
Marayu ne su?
Wallahi marayu.
Ba ga ma kyautata rayuwarsu a shi har da aure.
A'a, aurarwa. Akwai ina da kafinta ko shi na kawo malama shi zaka ce maka eh, dan na sai gadaje ba adadi, shi ke yi min gadajen marayu wanda nake ba su sadaka, wanda ba a gidana suke ba. Su wayannan na gidana ai su daga oda ne ma, kayan su duk daga waje ne.
Allahu akbar.
Su huɗu za a aure a February ɗin nan in Allah yadda.
La haula wala quwwata illa billah.
Wallahi tallahi.
To Allah ya ba da sa'a.
Zan ga je ka zo ka ga yadda za a auren marayu.
Ah, ƙwarai zan je, Zan je zan gani.
Wallahi su hudun Allah yadda in ka ga Ba a yi hudun nan gaba ɗaya dai daga wajen mazansu ko kuma daga wurin Allah.
Ah, to. Allahu Masha
Amma ni komai na gyara komai. Komansu daga waje ba abin da ban kawo musu ba.
A to ni zan ji wani abu dan na ji kina maganar mata mata kawai. Ba yara maza?
Akwai samari a gidan.
Yawwa.
Akwai samari, su kuma ba su kai wanda suka yi aure guda biyu ne. Shauran kuma suna nan suna karatu. A ai ni kowanne ina da.
Masha Allah. Gaba ɗaya kike haɗawa?
Ba maza ba mata. Kuma su ma ina ta ƙoƙari, su kuma yadda nake musu su mazan. Yan haka dai gidaje yan kwatoci nake dan saye, kowa da sunan shi in ajiye. Na ce saboda halin rayuwa yanzu haka na dan sai musu. A dai unguwar da ya kauye ce nan wajen Ringin Road ɗin nan, wulalan mai wata unguwa. To akwai mai unguwa, in ya ga yan gidaje masu sauƙi kan ce mun ke uwa marayu, kin ce za ki rinka siyo marayu.
Allah.
Sai in je da taimakon Allah da taimakon shi, shi ne yake gaya mu. Sai a je a siya. In a lokacin an dace akwai kuɗin, sai a je nan da nan a biya. In kuma babu sai ce bari sai an ɗan kwan biyu, ana samu kuma ya kawo har a siya.
Allahu
Na tara su suna hannun shi yanzu haka.
Masha Allah.
Shi ke kula da su, amma ya ɗan sassa mutane haya ce kan su lalace. Duk wanda ya tashi nashi ne da sunan shi in Allah ya yarda mazan.
To.
Da gidajensu suna nan.
To alhamdulillah.
Wallahi.
Alhamdulillah.
Kuma yara na na faɗa musu wannan gidaje na marayu nake siye. Wallahi.
Masha Allah. Zan zama ɗaya daga cikin marayun nan da ina jin wataƙila jiya.
Insha Allah.
Na ga abun ya fara yawa. Ah, to alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara arziki.
Allahumma amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin.
Ah, gashi nan kuma tunda dai kin ga abu ne na sarauta ko kuma na girma, na girmamawa, dan na san girmamawa ne kuma ma ce sarauta kai tsaye ba.
Gaskiya Gaskiya.
Har da wani Jarumar Jega.
Eh. Jarumar Jega. Shi sarkin Jega miji ne na ƴar uwata aminiyata. To ya zazzo nan ya ga duk irin hidimomin da ake, sai ya ce ai ke kin cika jaruma.
Na'am.
To idanun ko sai ga tatur ya turo takarda ya ce to an bani ma Jarumar Jega.
Jarumar Jega.
Eh, yana ganin yadda da ake fama, yaran su ma da suke karatu a nan Katsina. To in suka zo dai duk suna hannun Allah, suna gure na. Ni zan kula da komai nasu da makarantar dai, in dai suka baro Kebbi to suna hannun Allah, suna nan suna karatu. Ya ga sai ya ce to in ba jarumi ba kin ɗauta marayu, mu ma gashi da ranmu da komai, muna da mulki muna da komai, kuma kin ɗauta ta mu ta ƴaƴan.
Allahu Allahu akbar.
Ga su nan dai komai ana yi, kin cika jaruma. To daga nan sai ne kaga yadda aka yi aka ba da Jarumar Jega.
Masha Allah. Masha Allah, masha Allah.
Wallahi.
To Allah Ubangiji ya sanya alkhairi.
Amin, amin.
To bari mu dan karkata kan wani abu haka, wa'annan abubuwan da kike yi na tabbata da cewa yadda ya nuna tsakaninki da Allah kike harkokinki.
Wallahi tsakanin Allah.
To amma kin san a harkoki irin wannan dole ne sai an tara gaba an tara baya in kana son ci gaba ko nasara. Bari mu fara da yadda kikan samu irin wa'annan marayun. Yaya ake tattara marayun nan? Ake samar da su, ake samun su har a tattara su har ma wanda kika ji su suka zama 'ya'yanki.
Wallahi ka ga da jiya ba ka je gidan jiya ishir hole yadda aka yi hada ya kokowa a faɗo mun a tashi nan. Wallahi yadda aka yi gaskiya fi sabilillahi, farko marayun yawanci na yan uwa ne. Ina da yan uwana da muke ciki ɗaya da suka rasu.
Allahu akbar.
Suka bar 'ya'ya. To daga gare su ne kuma har ake ɗauka hannun abokan arziki. Da mai gidan ma ya rasu yana da 'ya'ya biyu a wani gurin wata mata. Aka ce tunda ni ce uwar marayu, to tunda in dai uwar marayun gaske ce ai na kowa ma ɗauka za ta yi, in dai maraya ai tun nata ne.
Haka yake. Ba magana kishi.
Ce a kawo. Ko dai a kawo. Aka kawo mun su, yanzu haka su ne ƙarshen kawowa, suna nan ƙanana guda biyu.
Allahu akbar.
Duk suna nan. Kuma yanzu ko yanzu aka ce za a ƙaro mun ba faƙi zan ba.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi ba zan Na jiki ne, na sauran kuma haka yan uwa abokan arziki ne na waje da wanda ake zuwa.
To iya na jiki ne kike samu?
Ai ina zuwa gidan marayu na nan ma ina ka kai taimako.
To.
Nan na wajen asibitin Nasarawa.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Eh, ina zuwa.
To.
Har na Tudun Maliki.
Masha Ya fi kusa da ke.
Amma na fi zuwa nan tunda ya fi kusa da ni. Na ƙofar Nasarawa. In kai kayan sawa, yanzu haka ina nan ina shirin kayan sallah. In azumi ya kusa duk nakan sayi kayayyaki na yara, wasu in ɗinka, wasu kuma in basu a haka. Don saboda baka san girman yaran ba. To wasu kuma dai kawai zan yi sayin sayin, duk wanda ya muwa kawai a sa mishi.
Hajiya, waɗannan abubuwa da kike yi kusan sai yanzu ne muke ji. Ba kowa yake ji ba, hajiya.
Wallahi kuwa.
Me ya faru ne ba a mutane ba su san da wayannan ba, sai hukumomi ne na tabbata za su san da wayannan abubuwa.
Ai ni na ji ana cewa wai in kana yin abu kana ne kana gaggaya wa mutane ba lada, shi yasa na shiru na.
To ladan ke da na a gurin Allah.
Haka mutane suke cewa.
Tunda nufi ne da kuma zuciya ya danganta da abin da Allah da mutum ya sanya a zuciyarsa.
Wallahi, Kuma haka kamar yanzu da azumi, da ko ba azumi, in azumi ya zo haka kaga gidan kurkuku, gidajen yan sandan nan gaba ki ɗaya inda da yake tsare mutane, muna yin abinci sosai ana kakkai musu. Wallahi ana kakkai musu sosai, na yi shekaru akan haka.
Allahu akbar.
Sai in azumi kaga kamar nan Bompai, kaga akwai ɓangaren wayannan da aka rusa su yan SAS ɗin nan, akwai na Bompai, akwai ɗaya wurin wancan dai CIB ake ce mishi, guda uku ne dai wurin. To duka in an tashi za a ɗebi abinci na mutum 200 biyu aka kai musu.
In azumi yayi, tun ƙarfe 7 na safe ake fara abincin.
Tun ƙarfe 7?
Wallahi 7 na safe za su zo, bayan masu yi min aiki na gidan su, akwai wanda irin na wuni ɗin su zo su taya su a yi. Kuma na kan kai gidan kurkuku, amma na fi dai kaiwa na shashin 'yan sandan da yake kamar na fi kusa da gurin. Kuma na taɓa zuwa ne na ɗan ga abin tausayi, shi yasa na ga dai ko ba musu maganin abin duka ba, zan ɗan tallafa ko na minti 5 ne su ɗan ji dama dama.
Allahu akbar.
Wallahi.
Allahu akbar. To muna godiya ƙwarai da gaske Hajiya. Abubuwa lalle kam sun yi kyau. Mun ji yadda abubuwa yau, to muna maganar su marayu. Da wanda kin ce yanzu na jiki na jiki wani lokacin da waɗanda aka saba.
Da wanda aka saba ba ko ba yan uwa ba, abokan arziki, amma yawanci na yan uwa ne da muke
waɗanda su kika ja su a jikin, amma waɗanda kika kai tallafi su waɗannan kawai na mutane al'umma ne wanda ki san su.
Tallafa musu, an tashi aure za a zo a gaya mun mai zanin gado, mai gadan, mai ma kayan gaba ɗayan ya dace duka zan bashi in Allah yadda. Akwai wanda yake magana ja a Goron Dutse, daga na yi magana dama uwan marayu guda nawa ake so, kawai shi daga na buga waya guda nawa ake so sai ce a har haɗa a yi aka kai musu. Wasu ma ban taɓa jin su ba, kawai sai in ji ana ta bugo min waya, maraya kaza kaza za a yi kaza. Wani lokacin in bi kwakwaf in ce sai na, wani lokacin ban iya, an ce to gashi kawai. Ma gare ake ba gare ake ba, ni dai kawai zan ce ba ni account.
Tunda tsakaninki da Allah.
Eh, ban ba in ce a bani account kawai. Ni ba ma na biya da dai nakan ce baba ya haya wani kawuna ya je ya dan dubo ya gani. To kuma akan yi sa'a duk sanda ya je din sai ya ga haka din ne, kuma shi ma mai son a taimaka din ne.
Allah sarkin sarauta.
Shi ya ce wannan magana haka take. Masu asibiti sukan bugo a ce a bayar. Ni ko na gidan rediyon nan ba ma na idan ni ba ma a san sunana ba. Kawai dai abu dai an magana a waya zan ɗauka in ba da kuɗin. Ko sai kwanan da ma da kyar aka ce wai in yi wata gidauniya ake cewa ko. To dai ba amma dai an yi katunan an ce in buɗe account, ba ma buɗe ba tukunna. Ban buɗe ba wallahi, sai dai account na nan da nake da su.
To masha Allahu. To Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ci gaba da tallafawa. Akwai wani ɓangare kuma da muka zo, dan mun zo daidai gurin da ya kamata a ce mutane su sani. Na tabbata da cewa wannan abu da kike yi, wasu da yawa za su so su shigo ta bayan gida. Ina nufin su zo da wani abu na daban, su ɓoye abin da yake gaskiya, su zo su gaya miki na sharri ko na ƙarya. Dan saboda dai kawai ko su ci kuɗin ko kuma wani abu makamancin haka. Hajiya, burin fito da maganar nan ƙuru-ƙuru, 'yan damfara wani lokacin sukan shigo ta irin wannan harka. An taɓa yi miki irin wannan?
Eh, an taɓa yi, amma ni ba na mai da shi a matsayin damfara. In sun zo irin kalaman da suka yi ko da na ƙarya ne, ni sai in basu a gaske kawai. In miƙa masa in na ga ina da halin yi. Na sani sarai, to sai in ba su kawai a huta a wuce wajen.
Kin gane, kin sani da farko.
Na gane. Na gane sarai, a kullum mutum haka ke murmura abun ba haka yake ba zuwa ce. To da a wuce gurin ba zan taɓa nuna musu na gane ba, sai in ce to shikenan. Amma abin da ku roƙa ba za ku same shi duka ba, ga rabi ko kuma a kashi uku ga ɗaya. A yi haƙuri, ina da hidimomi. To shikenan, a wuce wajen.
Allahu akbar.
Wallahi ban taɓa buɗa musu jiya na sani, kuma ni na sani kuma na gane.
Allahu akbar.
Wallahi sai in mai da shi a zuciyata sadaka ce fi sabilillahi. Ni na mai da shi sadakatin jariya, ba ruwana.
Tunda watakila ba su da shi ne suka maimakon su zo ta hanyar gaskiya, sai suka bullo ta wani ɓangare.
suka sa Sai in ƙyale su kawai. Ai misali ba wai ina ko fare ba, idan ka riga ka fi ƙarfin abu kawai ka ƙyale shi.
Allahu akbar.
Kai ka baka sani ba, bin diddigin ma ba wani amfani gare shi ba. Ka mai da shi sadaka fi sabilillahi, ka bayar da shi.
No, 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 no. To madalla. To Hajiya, ya aka kuma gashi duk da dai ke yar jihar Zamfara ce, amma mazauniyar jihar Kano da sauran ƙasashe, dan yanzu abin ya haure jihar Kano, kuma daga na har kin samu wata Inna Wuran Kalgo.
Gaskiya.
To shi kuma ya aka yi, Hajiya?
Inna Wuran Kalgo shi ma kamar yadda wannan sarki na Jega, ai kaga Kalgon da Jegan duka Duka a Kebbi ne, kuma suna tattaunawa juna.
duka a Kebbi.
Kamar yadda yanzu da nake baka labari, mai yiwuwa kai ma za ka ce ka gama da wata kaza kaza. To suke magana da shi, sai ce wannan abin da ya fi haka ma za a iya bata a sarauta. Yanzu mace ta dinga irin wannan. To shi ne kaji daga nan ya ce ni ma na bata Inna Wuran Kalgo, da Inna Wuran Gwandu ya ce za a bayar a cikin Sokoto. To shi kuma sarautar shi a Kalgo take.
Kalgo take.
Eh, ya je, ban san ne me ya faru ba, ka san ba zai iya fitowa fili ya ce min ga wani Kawai sai ce to bari in fara baki ta wani ta masarauta ta, amma da na so ta Gwandu tunda ita ce babban masarauta a baki ita, amma bari in fara baki wannan, za a yi kicin a samu miki waccan ma.
ga abin da ya faru ba. To Inna Wuran me kenan?
Inna Wuran kaga Fulatanci ne ai. Eh, uwar gida kenan dai haka. Eh, shi ne suke nufi.
To.
Ai ce ai wata Uwar gida a masarautar su. Ya ce haka take.
Haka.
Ta kamo nan, ta kamo nan, ba abin da ba ta yi.
Allahu
Da ƙarfinta da jikinta. Sai ce ke ma kin zama Inna Wuro kamar ita.
Allahu akbar.
To shi ne gaji yadda aka yi.
Allahu akbar.
To shi ne kamar ka sa ma sunan ɗanka sunan wani. Kana fata ya gaji shi sunan ko ya abin arziki irin shi.
Na'am.
To ina ga kamar haka ne da yake nufi.
Masha Allah. To Hajiya, cikin irin ayyukan da kike yi, kamar ba mu ce wai ko tallafi ba, mun aje maganar tallafi. Gwamnati ko ta jiha ko ta tarayya ta taɓa ɗaukan ki a matsayin wata mai tallafa al'umma, a miki wata ko an karɓe ki haka da wani muhimmanci a sanya cikin waɗanda za a iya girmamawa?
Eh, to gaskiya ni dai sai
Dan na ga kina wata ambasadan zaman lafiya ta jiha.
Eh, duk wannan duk 'yan sanda ne suka yi mun shi akan wayannan abubuwa da suka gani, su da ke suna gani da idon su, su suke ba da motoci ana zuwa ana ɗauka komai. To wancan wani kwamishina ne ya bayar da wannan, aka zaɓi 'yan sanda guda shida za a ba su wannan karramawar, sai ce a cire ɗaya a sani. To shi ne sai aka sani a ciki.
To.
Wani kwamishina ya tafi da daɗewa.
Na'am.
To sai kuma ne yanzu shi ma wanda ya tafi ba da jimawa ba, shi ma ya kira yi min wannan karramawa. To su ne dai zan ce maka. Kuma akwai can Abuja, a gidan darakta na DSS, na je na roƙi arziki in samu ma marayu aiki. Manya ne su, ba ni na riƙe su ba, amma suna zuwa neman a taimaka musu. Wallahi wasu in sun zo ma a daidaita sahu ma sai na biya musu su koma gida saboda ba su da aiki.
Inna lillahi.
Na ɗau gabara kullum koyaushe, ka san me so shi ke bi.
Gaskiya ne.
In hau jirgi in je Abuja nan, har Allah ya taimake ni aka samu mu wajen mutum 24 na da biyar ɗin, sai da ya je takardun tashi ashe yanda ya faɗa ba haka yake ba. To shi dai Allah bai kaddara ba. Sai aka samu mai na banki, yanzu yana aikin banki. To ana dai ɗan sassamu musu, kuma na buɗe makarantun Islamiyya a nan.
Yawwa.
Yara suna karatu.
Masha Allah. Masha
'Ya'yan nan daga bai wuce 17 aka fara ba, amma yanzu ɗaliban nan sun kusan 1000 ana ta karatu. Suna can Rijiyar Lemo, unguwar da na ce maka na fara. To farko dai yarinya ta ce ta rasu.
To ayya, subhanallah.
Sai zan mata irin sadakatul jariya, sai ina da gida mai ɗaki biyar. Sai na ba da shi na ce a riƙa karatu.
Allahu akbar.
To ana na makaranta ta faɗa da, to kuma ina da mai 12 har ila yau a jikin shi. Sai na sake cewa to a baya ne ma gatawa. Wancan na yarinya, wannan nawa.
Allahu akbar.
To yanzu ma na sake sayan wani fili, ana nan ana azuzuwa biyar.
Kuma dai.
Eh, ana nan yanzu haka aikin ma ɗan dakata, amma za a ci gaba in Allah ya Wallahi abun ma ni yanzu ma na turo, wallahi abin ya kwanta ba shi ko malamin bai kunya suke ji ba za su iya ce mun ba.
Allahu akbar. Allahu An yi da yawa ne shi yasa.
Kuma sannan malaman yawanci ni nake ba da tallafin a ɗan sassallame su saboda yaran ɗan abin da aka sa sai su gaza. Sai na ce to ka a kori kowa, ni zan ringa ba da taimakon, ba zan iya cewa zan baku duka duka ba. Maimakon mutum komai sai Allah.
Gaskiya ne.
Amma ita wata zan ba da tallafi a haɗa a bibbiya su.
Gaskiya ne.
Su malaman.
Gaskiya ne.
Saboda makarantar ta ci gaba.
Haka, masha Allah.
Wallahi ko yau 'yan Zamfara sun zo sun kai mata ziyara.
Makarantar.
Eh, sun kai ziyara kuma sun ji daɗi, na ga su duk sun yi jawabai an tuturo min a waya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wallahi.
To Allah ya taimaka.
Amin, amin.
Allah ya rufa asiri. Hajiya, ba za mu ja ki da yawa ba. Batun iyalinki da yaranki, duk da dai mun ji kin ce mai gidan Allah ya masa rasuwa. To yanzu ba mu sani ba an tara yara nawa?
To ni yara na ba su da yawa da yake rasuwa suke, saura uku.
Masu yawan kenan, Hajiya.
Biyar, takwas na haifa a rayuwa. Amma yanzu alhamdulillah akwai guda uku.
Masha Allah.
Mace ɗaya ita ce ke riƙe da kamfani a Dubai.
To.
Ita da mijinta da 'ya'yanta. Ita ce babba.
Kamfanin ki ne? Kamfanin ki ne ke?
Eh, kamfanin ya ne, ni da ita aka yi join, amma sunanta ne a jiki. Sunanta ne a jiki. Sai Allah mata son harkar gwal, to sai na ce to ita ta ringa yin harkar gwal ɗin, duk da dai tare muke harkokin. Har yanzu komi ɗaya yake. To ita take kula da harkokin can, ita Hafsa.
Masha Allah.
Ita ke kula da Dubai da yaranta a can.
Masha Allah.
Take da zama, shi yasa ai nake tura mata marayun su yi karatu a can.
To.
Saboda shi makaranta a Dubai da muna zuwa mun san tsarin su, sai na ga wuyan makarantar Dubai ba wata abu ce wahala ba irin accommodation, wurin zama.
Gurin zama.
Eh, sai na ga in dai ba magana gurin zama ba, to tana da sauƙi. Wani makaranta an lissafa maka a nan Najeriya, in dai makarantun kuɗi ne. To in ka duba can in ba accommodation sai ka ga sun kusan zama daidai.
Ko?
Eh.
Duk da ba ƙasar mu bace.
Eh. Sai ka ga sun kusan zama daidai kuɗin. Wurin sai na ga accommodation ɗin shine mai matsala.
Mai matsala.
Eh, to mu kuma can tunda muna da kamfani kuma ga yarinya zaune can da mijinta da 'ya'yanta, ai ba wani damuwa. Za a iya tura su. Ba ruwanmu da neman accommodation, da safe su tafi makarantar su su dawo gida. Kuma ba neman abinci ba, ga abinci a gida, kuma na tura ma'aikata masu yin abinci. Na tura Eh.
Daga nan? Kika kai wasu can kika ajiye, Hajiya?
Eh, da su suke min aiki a gida. A cikin su ne ba hankalin su sai na ibi su Zara na tura su.
Har yanzu suna can, zancen da nake ma.
Su suke wannan yaran abinci?
Su suke musu abinci, su suke kula da gidan. Ita kanta ba yanzu ta baro ba Dubai, tana Najeriya saboda aure da yarinyar ta da za a yi, tana Abuja. Amma su masu aiki suke komai, maintaining ɗin gidan da komai da masu karatun da suke can. Wallahi.
Hajiya, zaman ƙasa ba tamu ba amma.
Wani abu ko a jikin baje gaba a Najeriya muke ganin ta.
Allahu akbar.
Kuma duk abin da suke so na nan, kaga da plantain sai na aika musu daga nan. Suna son shi, sai a sayi irin mai kore sosai.
Wanda zai dan kwana
ko da sun ya kwana a leda, ya kwana 2, sai dai ya nuna a ciki, ba zai lalace ba. A kai musu komi nan, garin kunu, duka abin da suke so.
Daga nan?
Wallahi alazim, tsamiya, soɓo.
Allahu akbar, Allahu
Wallahi. To ai muna ana yawan zo mana koyaushe, kuma za su tafi ba da kaya suke tafiya ba, to sai a haɗa wannan kayan abinci a tafi da shi.
Masha Allah.
Wallahi Allah.
Masha Allah. To
Ka je gidan kamar kana, kuma duk bakin mu na nan in suka je ina sa duk ai zan wasu bakin sun ji abin da ke damun su da Dubai, rashin abinci irin na Najeriya. To in dai wanda muka sani ne kuma suke da rabo a jiki ya mana magana, duk sai a sa aka kai musu.
Allahu akbar.
Duk hotel ɗin da suke, muna da yaran da za su kai musu. Ana faɗa sunan wurin, su yaran sun sani saboda sun daɗe a can.
Hajiya dai kin mai da Dubai dai ta zama Najeriya.
Gaskiya.
To mai Allah ya ƙara arziki.
Amin, Allahumma amin.
Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Yanzu kin ce yaran su uku ne?
Yara uku ne.
Allahu akbar.
Akwai ita Hafsa, ita ce babba. Akwai Bashir. Akwai an auta Abdul. Shi Abdul yanzu ya fara karatun masters, yana Abuja, ya gamo daga Dubai din.
Masha Allah.
Sai ya ce shi ya fi son kuma ya zo ya a ƙasar shi zai yi masters a Abuja.
Allahu akbar.
Yana nan ya fara, bai daɗe da farawa ba ma. To, ƙarami ne. Sai shi Bashir kuma gidansa yana Na'ibawa, yana can. Sai ita kuma tana can Abuja yanzu. Ni ɗa guda ɗaya in ka je gidan bani da shi. Gaba ɗaya duk marayu ne.
Duk marayu ne?
Wallahi. Ɗa guda ɗaya wanda a je na haife shi ba.
Wannan naki ne, na jinin ki ne kike haife shi, babu shi.
Sai dai ƴan uwa da abokan arziki.
Duk marayu ne na ƴan uwa. Allahu akbar.
Babu wallahi, tunda ni da yara sun riga sun girma. Eh, ɗan ƙaramin ma na ce ba yana masters, kaga ai ya girma shi ma, shekarar shi 22 yanzu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi.
Ina ga Hajiya, saboda lokaci ya kamata a ce mu haƙura haka.
Gaskiya.
Mun ji abubuwa da yawa, watakila abu ɗaya
Abubuwa duk sai a takaita su kawai ake yi, sai a yi ta suna zance.
Haka ne. Abu ɗaya watakila da za mu ƙara shine, ba mu sani ba ko kin taɓa neman tallafin ƴan uwanki masu hannu da shuni, a maza ko a mata, ko kuma kina ganin zaki iya kira da su don su shigo don su iya tallafawa su ma a ci gaba da tallafawa marayun nan?
Wayan marayu na wajena?
Eh, ko dai na wajenki ko kuma dai wanda ma ba na wajen.
Eh, ina dai ce su ma su dinga ƙoƙari, na ce abun yana da fa'ida. Na ce kuma ba za ku taɓa kukan babu ba, ni kun ga tun da nake yi ban taɓa cewa Allah ba. Kullum ina jin daɗin wannan harka, ko ma ku dinga yi. Ba ni cewa nake sai ba, ina cewa su yi wa kansu su ma ta wata ɓangaren can, su ma mafi kusaci da su masu neman taimako su taimaka musu.
Gaskiya.
Eh.
Wannan shine kira gare ki, gare su kuma ko yanzu ma za ki Yawwa.
kowa ba namiji da mace. Ya dinga yin irin wannan harka ce mai fa'ida, baka jin komai, kuma kullum zaka je ka cikin kwanciyar hankali da fara'a da annashuwa. Ni daga na ga yaran maka ji daɗin da nake Sai kuma ya ƙara buɗi.
Shi kuma Ubangiji ya ƙara buɗi.
Ban taɓa cewa ya za a yi ba.
Allahu akbar.
Wallahi tun da nake tare da yaran nan. Ka san ana cewa harka yau da gobe ko sai Allah. To dai harka yau da gobe na sai dai yau ta ƙaru.
Allahu akbar.
Ba dai a ce jiya ta fi yau ba, sai dai a ce yau ta fi jiya, gaskiya.
Ni yanzu Hajiya, Idan kar a ce na yi azarbaɓi, amma da na ce Hajiya, wai kasuwancin nan da wanne da wanne da wanne ne yanzu kasuwancin da kika fi sawa a gaba?
Tsakani da Allah. To ai na gaya maka tun farko harkar furnitures ban bari ba.
Yanzu.
Kuma gashi da muna harkar gold.
Shikenan ko.
Kuma ina harkar property.
To.
Ka gani abubuwan da yawa. Ai shi yasa ta yadda na auna na gani zan iya din, shi yasa.
To masha Allah.
Ga sana'o'in kuma duk wata sana'a in na yi ta, alhamdulillah. Ina harkar property, filaye, gidaje, plazoji duka.
Masha Allah.
Ana kawo min ina saye, kuma ni ma ina bada tallan nawa ana siyar min.
Masha Allah.
Ko ba gaskiya ba?
To Allah ya ƙara
Alhamdulillah. To kaga ko ai ba laifi ko.
Allah ya ƙara arziki.
Amin, amin.
Allah ya ƙara arziki.
Amin ya
Muna godiya ƙwarai da gaske Hajiya Umaima Umar Muhammad, uwar marayun Afirka, uwar marayun Gusau, shugaban matan Hausawa ta Saudiya, jarumar Jega, inda wurin Kalugu, da kuma ambasadan zaman lafiya ta jihar Kano da sauransu, dan an ce suna da yawa. Muna godiya gare ki da fatan Allah Ubangiji ya ƙara arziki, Allah mai da ki gida lafiya, Allah kuma ya ƙara arzikin.
Allah ya saka da Amin.
Allah ya yauƙaƙa hannu. To Hajiya Umaimatu Umar Muhammad kenan muka tattauna da ita, masu sauraro, kamar yadda kuka ji, kuma mun ji irin yadda harkar kasuwancin ta yake da kuma irin buɗin da Allah subhanahu wataala ya mata, inda ta samu nasarori a bangarori daban-daban. Yanzu kuwa za mu yi bankwana da ku da ita baki ɗaya a madadin hukumar Premier Radio da ta bamu dama wajen gabatar da wannan shiri da kuma dukkanin waɗanda suka tallafa shirin ya zo gare ku, ni Kabir Garba Haruna Sheka nake cewa sai an ji mu.